Dara ta ci gida, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 12. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurare ne muka dakata. Mun dakata ne daidai inda shi bawa bai isa tsarawa kanshi kaddarar rayuwar shi ba. Iyaka ya ce ina son in yi kaza, zan karanci kaza dan in zama kaza a rayuwa, sai dai hakan ma ba lallai ne ya zo maka yadda kai ka tsara ba. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, kamar yadda na sanar da ku cewa littafin ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi a madadin karatuna na sadaukar da shi ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Tun haihuwanka Ubangiji ya riga ya tsara maka rayuwar da za ka yi, abin da za ka zama a rayuwa, shekarun da za ka yi a duniya, zuwa samunka da rashin da za ka yi a rayuwa. Haka zalika ba wani malam ko bokan da ya isa ya canza maka ƙaddarar rayuwa. Akasarin mutane muna yin kuskuren ɗaukan cewa akwai wani bawa da ya isa ya canza maka rayuwar da Allah ya tsara maka. Wannan babban ɓatan basira ne, idan in har ma zai iya canza maka, me yasa bai fara canza nashi rayuwar ba? Ni da mahaifiyata tun mun kasance sahun gaba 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 na yadda da cewa wani ko wata za su iya canza mana mu zuwa wanda muke so. A farko mun samu hakan, sai dai kan cikin batan basira sai muka ɗauka cewa wannan malaman su ne suka canza mana rayuwa zuwa wanda muka je nema, wato zuwa wanda muke so a can wancan zamani ɗin. Sai a yanzu da na ji jiki shine ma na yi wa kaina faɗa na yadda cewa dama can Allah ya tsara cewa rabonmu ne. Ko mun je neman taimako ko ba mu je ba, dole ya same mu, tunda Allah ya riga da ya tsara ya tsaga shi yana cikin ƙaddarar rayuwarmu. Nakan jima ina dogon nazari sai in gama kamar dalilin da yasa nake ɗaukan ƙaddara a hakan, ko dan ma gaba ɗaya rayuwata da na mahaifiyata tare da na 'yan uwana yana mamaye da ƙaddarori ne oho. Ko kuwa na ɗauki rayuwa gaba ɗaya a matsayin ƙaddara don in wanke kaina daga laifukan da na aikata ni da mahaifiyata ne oho. Zan ba ku labarin nawa ƙaddarar da yadda ya zo mini a baibai, sai dai kuma ba lallai ku ɗauke shi a matsayin ƙaddara ba, ƙarshe ma ku ɗauke shi a matsayin kamun Allah. Amma fa ku sani duk abin da ya samu bawa dole yana cikin ƙaddarar da Allah ya tsara mishi. Ƙaddara ita ta kawo ni wannan rayuwa mara ‘yanci wanda zaman kurkuku ya fi shi daɗi, tun da can ko banza za ka ga jama'a in a can ne za ku yi hira ku yi dariya, nan kuma babu ma tagogin da za ka shaƙi iska mai daɗi. Rayuwa muke wanda bai da maraba da rayuwar dabbobi marasa galihu wanda ba sa da wani amfani a duniya. Sunana Fadila, amma ana ce min Baby don ni ce kaɗai mace a gidanmu. Mahaifina Alhaji Biliya ɗan boko ne sosai, likitan mata ne. Mahaifiyata kuma lauya ce, ni kaɗai suka haifa tare, sai dai kan mahaifina wanda muke kira da Daɗi yana da mata wanda suka yi aure tun farko. Muna ce mata mama, sunan matar tasa. Yaranta bakwai, dukkaninsu maza. Ya Rilwan shine babba, sai ya Adam, sai ya Hassan da Hussein. ‘Yan biyu ne, ya Ahmad, ya Awwal, sai wanda nake bi ya Faruk. Ya Faruk na JSS2 aka haife ni, tsakaninmu shekara 12 ne, don haka ma suka ɗauki son duniya suka ɗaura mini. Manyan yayuna guda biyu Rilwan da Adam sun yi karatunsu a ƙasar waje har sun dawo sun kama aiki da matansu lokacin da aka haife ni. ‘Yan biyu kuma suna bautar ƙasa, yayin da ya Awwal da Ahmad suke university, wanda nake bi kuma yana nan a secondary school. Na taso duk yayuna suna ƙaunata sosai, ko tafiya suka yi tsaraba ta ta daban yake. Kama daga kayan sawa zuwa abin kwaɗayi da sauransu, har diamond ina da shi, kuma ya Rilwan ne ya kawo mini a wani zuwan shi Hong Kong. Gidanmu babban gida ne sosai, yayuna guda biyu da su suka yi aure duk suna cikin gidanmu tare da matansu, don akwai side side har guda biyar a ciki, banda ma na mazan da ke zaune a cikin gida. Momi da mama suna zaman su lafiya lau, ba wani matsala. Mama ta ja girmanta sosai, momi kuma tana respecting ɗinta, don ma mama za ta iya haifan momi, akwai tazara sosai tsakaninsu. Yawancin zamana a wajen mama, haka zalika ma ba za ka tantance wannan ba don momi, ba za ka tantance cewa ɗan momi ne wannan ba, don duk ta ɗauke su kamar ita ce ma ta haife su. Sai dai ban tashi fahimtar wani abu ba sai da na fara girma na kai matakin karatu a secondary school. Tun ina shekara 10 momi ta fara ɗauka na zuwa wajen malamai, ko da wasa ban taɓa tunanin abu ne mara kyau ba, tunda uwata ce ta kai ni da kanta, bana tunanin cewa za ta cutar da rayuwana. Zuwan mu na farko wajen wani mutum ne.
A Sheka ta Zaria. Zuwanmu na farko wajen wani mutum ne a Sheka Zaria. Malam, dan Allah ai duk abin da ya kamata, yaran nan dukiya suke ƙoƙarin tarawa, don har ma suna son fin ubansu. Uwar kuma sai wani jiji da kai take, yaranta sun yi kuɗi. Wallahi malam, hakan ba ƙaramin ƙona mini rai yake ba. Na tsani in buɗe ido in gansu cikin walwala, sai suna yin abun kamar ma da gayya, sai sun ganni sai feleke ya tashi. Kaga wannan shekarar babban ya biya mana hajji mu biyar, kaga kenan ba ƙaramin kuɗi ne da shi ba. Ga mai bi mishi kuma ya canza wa matar shi mota mai numfashi. Sannan matar ma wata mara kunya mai jiji da kai, tana ganin dan mahaifinta minista ne, sai take ganin kamar ma zan bi ta, bata san ma na fi ƙarfin wannan ba ne. Wanda aka kira da malam ya ɗauko Ƙur'ani wanda yake a baje ya haɗa shi ya buɗe tare da cewa, yanzu me kike son a yi? Mummy ta gyara zama ta ce, malam, wannan ita kaɗai na haifa, ina son in samu haihuwa, kuma ina son in so samu ne ma a ce maza zan haifa kaman guda biyar haka. Sannan wannan yaran nata ina son a tarwatsa su duk su rasa aikinsu, ma'ana su dawo ƙarƙashin mahaifinsu, sai abin da muka ɗauka muka san musu. Abin da yake ƙara mini takaici shine a cikin yaran nan nata guda bakwai duk Allah ya shirye su, babu ko guda ɗaya da ya fita zakka. Sun yi makaranta, sun samu aiki mai kyau, daga likita sai injiniya sai babban ɗan kasuwa, ga exporter. Kayayyaki yake shigo da su daga ƙasar waje kala-kala. Abun cin rai malam, ni kuma wallahi an bar ni da wannan tarin yarinyar ita kaɗai. Shiru-shiru ko ɓatan wata ma ban sake yi ba tun da na haife ta. Da ma a ce ma namiji ne ma da ɗan dama dama, yanzu in uban ya faɗi ya mutu gaba ɗaya gadon za su kwashe. Ba don ina aiki ba, ba don ina da aiki ba, ina jin da takaici sai ya kashe ni. Ta ja wani tsaki. Malam ya rufe Alƙur'ani mai girma ya miƙa mata ya ce, buɗe da hannunki. Ta riƙe da hannu biyu ta buɗe tsakiya ta miƙa mishi, dube-dube ya fara yi, daga nan ne ya fara bata labarin rayuwarta zuwa nan na gidan mijinta wanda ma bata gaya mishi ba, ciki har da ma wanda ma bata taɓa gaya wa kowa ba, sai dariya take tana tafa hannu. Tabbas kuwa maganar ka haka take, babu ƙarya, yanzu dai me abun yi? Malam ya ce za a wargaza su gaba ɗaya, za a rasa gane kansu, ɗaya bayan ɗaya za su rasa aikinsu. Akwai yiwuwar wasu daga cikinsu ma za a neme su a rasa, ma'ana zan tura su duniya su ɓata a can kamar ma ba a taɓa ruwansu ba. Ita kuma mahaifiyarsu rashinsu zai jefa ta halin da ba sai ma mun mata wani abu ba, hakan ma ya yi miki? Momi da ta kasa rufe baki don murna tun da ya fara magana tsabagen farin ciki ta ce, ƙwarai kuwa hakan ya yi, na gode matuƙa, sai dai kan wani hanzari ba gudu ba. Shi mai gidan fa duk da aikin da nake yi a kan shi har yanzu na kasa samun kanshi, hankalin shi na wajen matar shi tsohuwa guzuma. Duk yadda ma na so da shi abun ya faskara, wai ma dan ma ina haɗawa da asiri ne, ƙila ma da ma na zama abun tausayi ko kallo na ma ba zai ba. Malam ya ce za mu mallaka miki shi a hannunki sai yadda kika yi da shi, sannan za mu mantar da shi waɗannan 'ya'yan nashi, ba wanda zai dinga gani sai 'ya'yanki da ke kanki. Godiya ta dinga mishi, ta ɗauko rafar kuɗi ta miƙa mishi, daga nan ne suka tashi suka tafi. Jeep Momi ta zo da shi dama, haka muka shiga sai shopping muka zaɓi kaya masu yawa muka dawo gida. Muna shiga ta gaishe da mama cikin mutunci kamar ma ba wani abu, kamar ma babu wani abu a ranta ta kamar ba wani abu a ranta ta tsara ba, bata so. A haka suka zauna suka ɗan taɓa hira irin dai na girmamawa dai wanda dai ba za a rasa ba. Muna cikin wannan halin har na ma manta mun taɓa zuwa wajen wani malami, kwatsam muka ji wai jirgin ruwa da ya Hussein ya turo kaya daga Indiya ya nutse. Keke nape ne guda 1000. Yanda muka ji wai kuɗin ba nashi ba ne shi kaɗai, har da ma na ya Hassan da na ya Auwal. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba saboda miliyoyin kuɗi ne a wajen, hatta daɗe abun ba ƙaramin tayar mishi da hankali yayi ba. Mama ce da ta dinga kwantar musu da hankali cewa su gode wa Allah tunda babu rai a ciki, dukiya duk na duniya ne, Allah zai kawo wanda ya fi wannan a gaba. Momi har da kukanta, ashe kukan daɗi ne, tana shiga ɗaki ta kama rawan murna har da ma juyi ranta fari tas. Haka ta kamo ni na taya ta taka rawa, hakan kawai sai na tsinci kaina a cikin farin ciki don na ga abin da momin ke son kenan mai farin ciki. Ni ma kawai sai na kama farin ciki. Tun daga nan abubuwa ya fara rinka caɓe musu, ya Hussein ya zama ko jarin kanshi ma bai da shi. Gashi bai ma taɓa neman aiki ba, business kawai ya zaɓa, shi bai taɓa wani aiki ba. Ƙarshe sai shagon abokin shi ya fara zuwa yana Zama mishi. Ya Hassan ma kusan hakan ne, don kuɗin shi da yawa a ciki na ya Awwal ne. Abun ya zo da sauƙi tunda dai yana aikin shi a gidan rediyo, kasancewar shi ɗan jarida bai daina aikinsa ba. Ba a gama shanye wannan tashin hankali ba wani ya ɓullo. Muna zaune muna kallon news aka haske abun da yake ɗagawa ya ɗaga wa 'yan gidan duka hankali. Asibitin ya Rilwan, wai ana zargin shi da yi wa 'yan ƙwaya allura, yana sayar musu da ƙwayoyi ba tare da an zurfafa wani bincike ba. Aka kulle asibitin tare da ƙwace lasisin shi. Miƙewa Daddy ya yana salati, tuni yayi waje ko hula bai saka ba. Tsayawa yayi yana ci gaba da salati don ganin an shigo da yare Rilwan shaɓe shaɓe baya motsi, aka shimfiɗe shi a tsakiyar ɗakin. Mama ta shigo da sauri cikin kuka ta fara tattaɓa shi tana cewa, "Babana, me suka maka? Ka tashi don Allah." Kankace kobo gidan ya cika da 'yan uwan shi da matansa. Momi na wanka lokacin da abun ya faru, don haka ma tana fitowa ta fashe da ihun kuka kamar za ta shiɗe, har ta fi kowa ma shiga tashin hankali a wajen. Ƙarshe sai ita aka dawo bawa haƙuri. Bayan komai ya lafa, ya Rilwan ya kwanta ciwo mai tsanani, mama kuma ta kamu da ciwon zuciya. A lokacin babu abun da maman ta saka a gaba sai tsananin addu'a ta yi ta sanya, kuma ta sanya 'yan uwanta suna taya ta, don ta kasa gane ma me ke faruwa a ƙasa. Ƙasa da wata 2 abubuwa marasa kyau sun faru, kuma sai ci gaba da faruwa suke. Daddy ma ƙarfin hali irin na maza ne kawai yake, amma ko baccin kirki baya samu. Gaba ɗaya gidan namu ma sai ya zama ma babu daɗi, ana dai zaune ne kawai amma ba walwala. Hatta Momi ba ma gane kanta sosai, duk da tana farin cikin faruwar hakan, dan ma har kyauta mai tsoka ma ta yi wa malam. A gaban idon su kuwa ta fi su shiga tashin hankali, domin dai in ka kalle ta zaka rantse da Allah ma 'ya'yanta ne abun ya faru da su. Duk inda Momi za ta je ni ce 'yan rakiyanta. Tana da wata ƙawa mai suna Maimuna, tare suka haɗa duk wani mugun abu da malam. Da alama Anti Maimuna ta fi ta baƙin zuciya, don a gabana suke hirar mugayen abubuwa da suka yi, wanda ma za su yi nan gaba ma duka dai tana faɗa. Daga baya sai na zama 'yar aike. Ni Momi ke aika in amso mata magani a wajen Anti Maimuna, wani lokacin kuma ni ke raka Anti Maimunan mu amso nata da na Momi, sai ta ban na Momi da yadda ma za ta yi amfani da shi za ta faɗa min in kawo mata. Wasa wasa har ta fara aika ni ni kaɗai in karɓo mata magani. Wani lokacin ni ke mata aiki kamar sakawa a abinci da wani abubuwa dai na daɗe da sauransu. Ni nan nake sama mahaifina, yayin da kuma mahaifiyata ce take sanya ni na sanya. Tun da Momi ta fara aikin lauya ba a taɓa kayar da ita a shari'a ba, hakan yasa ake ji da ita sosai, ba ƙaramin kuɗi take samu a wajen aikinta ba. Tana da camba, kullum a cikin samun aiki take, hankalinta kwance, hankali kwance ake sa mata kuɗi, don ma an san za ta ci shari'an. Duk lokacin da aka ce shari'a ya zo, ana zuwa an yi ciniki ba tare da an biya rabi ba, duka ake biya. Wani lokacin kuma ana gama shari'a a ƙara mata wasu kyaututtuka. Abun mamaki shine ko kes aka ba wa Momi ba ta farawa sai ta je ta nemi sa'a a wajen malamin da take mugun ji da shi, maganar shi kamar ma maganar Allah ne a wajenta. Da ya faɗa za ta hau ta zauna. Kuma tana aiwatarwa za ta samu biyan buƙata duk abin da ya sanya ta. Hakan ya sa ma ta ƙara bashi dukkanin yadda 100%. A hankali a hankali ni ma harkar malamai ya fara shiga jikina. Wani lokacin da Momi muke zuwa, in ina da matsala in zayyane mishi ya ban nawa maganin daban, ita ma ta karɓi nata. Ko a makaranta na samu matsala zan tafi wajen malam ya mini aiki a kai, kuma ma yana yi komai zai daidaita. Hakan ya sa muke relax sosai, muka manta da cewan Ubangiji duk da muna muka manta da zancen Ubangiji duk da muna ƙoƙarin yin ibadar mu, sallah biyar baya taɓa wuce mu, sai dai kan zan kai 9 ban yi sallar asuba ba, kamar ma inda nake iya haɗa azahar da la'asar wani lokaci ko magariba da isha'i. Na samu gata ba ƙarami ba. Kasancewa ta ni kaɗai a wajen Momi, gashi ma ta samu uban dukiya lokaci ɗaya da ta yi wani shari'a ta ci wanda ya bata ya sake mata kuɗi sosai. Ƙasashe da dama na zaga a duniyan nan, sannan duk abin da nake so ina samu, ban da matsalar komai a rayuwa. Na motoci na ma guda uku Momi ta siya mini, Daddy biyu ya siya min. Momi ta saya min guda uku, Daddy ya saya min. Harkokin yayuna sai ƙara taɓarɓarewa yake, abubuwa marasa kyau na ta faruwa a hankali hankali. Muna zaune a falo muna kallo, ya Ahmad ya shigo da gudu, wai ga ya Faruk can ya suma. Da gudu muka wuce ɗakin su, a kwance muka same shi sai shure-shure yake kamar mai farfadiya. Da gudu aka sunkuce shi sai asibiti. Gwajin farko aka gane ƙwayar Tramadol yake sha wanda ya gama da kwakwalwar shi. Hankalin kowa a tashi aka shiga ɗakin su aka tarar da kwalin tramadol a cikin ɗakin shi. Yana 400 level aka kore shi a makaranta ba tare da yayi wani laifi ba, wai ana zargin shi da satar amsa. Aka kama wani, aka kama da satar amsan, ana tambaye shi ya ce ya Faruk ne ma ya bashi haka. Aka fitar da su, sai aka yi rashin sa'a har writing ɗin shi Faruk ɗin ne a jikin fefan shi. Ya ce sun yi group discussion ne ya yi jotting, yana bai ma san ma abokin nashi ma ya ɗauki fefan ba. Su kuma a makaranta suka ƙi yarda tun da ma ga rubutun shi nan. Haka suka kore su daga makaranta. Tun daga lokacin ya shiga cikin babban tashin hankali ba tare da an sani ba. Ashe ya fara shaye-shaye, ya fara da syrup, daga baya ne ma ya dawo tramadol. A ranar Momi ji ta yi kamar ma ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don ma daɗi. Duk da ni ma na yi murna, amma sai da na tausayawa ya Faruk da mama. Kwanan shi 2 aka sallamo shi, tun daga nan yana zaune. Haka nan yake faɗuwa ya fara farfaɗiya, ƙarshe aka kai shi wurin da ake ajiye su, ban sanya sunan wurin ba, don a ɓoye shi ya daina maganin ƙwayar kar ya sha. An ce yana sha shi yasa abun ma ya ƙi ya daina tasowa. Watan shi 2 aka sallamo shi kamar ma ya daina, bayan kwana kaɗan ya dawo sha gadan-gadan. A ƙarshe kwakwalwar shi ma ya samu matsala ma ya fara yawo yana tsince-tsince da magana shi kaɗai. Hauka dai tuburan. Sai daga baya ne Momi ke ce mini ashe ita ce ta kuma kai aiki akan a ƙara hargitsa mishi lissafi ya haukace gaba ɗaya. Shi ne fa aka yi wannan aikin ya shiga bola. San ma ban ji daɗi ba da na yi wa Momi magana ta hauni da masifa, wai ba na taya ta kishi, in ba mahaukaciya ba yaushe ma zan ce ina kishin ɗan uba. Yarinta ke damuna ma ta dinga saka mini ƙiyayyensu da tuna min inda daɗi ya mutu su ne ma za su kwashe gadon. A haka na bar zancen na ci gaba da harkokin gabana, hankalina bai koma kan wannan maganar ba. Abu dai babu sauƙi, matar ya Adam ta ce san ma ba za ta zauna ba tunda dai yanzu ba shi da kuɗi. Haka ta tafi ta bar mishi yaransa. Ya Rilwan tun da aka kulle shi, aka kulle asibitin shi kuma aka ƙwace lasin ɗin shi, abun ya taɓa mishi hankali, ya dawo wani iri, ko magana ma baya yi sosai. In ba ta kama ba zai zauna da kai ya kai minti nawa, awa nawa, amma bai ce kun in ba. Ya Ahmad kuma neman shi aka yi sama ko ƙasa aka rasa shi, har ma ya shafe wata 7. Sai daga baya ne ma na tuna malam ya ce zai batar da wasu daga ciki. Tsufa ya riga ya kama mahaifinmu, san ma yanzu ba wani ƙarfi a tare da shi. Dama kuma ya jima da barin aiki, wani ƙaramin hospital ya buɗe, gaba ɗaya gidan ya dawo upset. Mama tana fama da hawan jini tare da ciwon suga, ga tsananin damuwa, yara 7 da suka taso da tsananin sha'awa rana ɗaya duk sun bi sun hargitse. Hakan ya sama bata sati 2 ba a kai ta asibiti ba. Na girma, kyauna ya ƙara fitowa, ga alaman hutu da jin daɗi. Hakan ya sa samari suka fara yi mini tururu. Duk wanda zai tunkare ni da zancen soyayya to ba shakka ya haɗu kuma ɗan wani ne a garin Kaduna, ko shi kanshi wani ne. Sai dai duk cikinsu ba wanda nake kulawa don ina ganin na fi ƙarfinsu, kuma in na ɗan dakata kaɗan zan iya samun wanda ya fi su komai da komai. Hakan ya sa na buɗe kifan wulaƙanta su. Momi da Anti Maimuna kullum zancen su kalan mijin da zan aura da irin hidimar da za su yi kaf Kaduna sai an san cewa ana bikin 'yar gata. In suka sani a gaba suna zuzuta kyau na, sai in dinga jin kaina yana tafarfasa. Daga nan sai in ƙara raina samarin da nake da su. In ga kaman in no time wanda ma ya fi su zai ɓullo, har in yi sauri kar in zo in yi sauri in zo ina da na sani. Ƙawayena na gida suna zuwa makaranta gaba ɗaya, ƙawayena na gida da na makaranta suna ƙara hure mini kai kai har na gama university na tafi Abuja service. Daga nan ne na ƙara buɗe ido, na ga kuɗi enough ina samu daga wajen momi da wajen masu mini nacin sai sun aure ni da sauransu. Ba na wata 3 a Najeriya, daga wannan ƙasar sai wancan ƙasan, yasa na ƙara buɗe ido na kuma wani sanin wasu manya-manyan mutane. A wani zuwa na Dubai na haɗu da wani haɗaɗɗen gaye da nake ji da shi. Na samu mijin aure, haka na ƙaddara a rayuwata. Salim yaron vice president ɗin Najeriya ne a lokacin, sannan mahaifiyar shi senator ce. Shi ma harkar siyasar ya saka a gaba, yana da kyau da wayewa sosai, kasuwanci yake yi ba kaɗan ba. Tun a can na kira Momi na mata albishir, ba ƙaramin murna ta yi ba. Daga nan ne ta ce in yi sauri in dawo don ma a je wajen malam a ƙara kama mini shi a hannu.
Ta zama sai abin da na ce, sannan a yi wa tufkar hanci, daga ni ba zai ƙara aure ba. Ta ƙara da cewa mazan yanzu ba sa da kirki, in kika zauna sai ki gama zama ma sai ki zama abin tausayi. Namiji duk yadda ma kake son shi ko yake son ka, daga ya ga wata zai rufe idanuwa ya danƙaro miki kishiya. Shi yasa ma zan yi miki riga kafi tun ma kafin ma a yi auren, in hana shi sakat, in hana shi susut. Sannan zan sa a yi miki aiki akan iyayen shi duk ki gama da su, har ma a saka kar ma a fara saka miki ido. Ita kaɗai ce take zaune da shi, yanzu duk komai ya zama nata kenan. Wa ya mutu wa ya dawo, ai wallahi ba komai ake so sai an tambaye ta da sauransu dai abubuwa dai. To duk dai kuma kun sani da yadda ake karantar da ku abubuwan nan da haka za su ta faruwa. Wannan kaɗan kenan daga cikin yadda ta fara bada labari, sai mun zo da ni da ku a littafi na gaba za ku ji yadda labarin za ta kasance, yadda ake bada labarin. A yanzu dai yadda ake bada labarin an dakata a nan wurin, sai an tafi gaba za a bada labarin. Labarin sunan shi Dara ta ci gida. Har yanzu dai daren bata ci gida ba, muna dai tafiya.